أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da wato yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don tunasar da juna akan abin da ya shafi wato addininmu na musulunci. Tsokaci zan yi da ƙarin bayani akan wato maganganu na wani Dakta akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna a cikin hadisan nan akwai hadisai wai na bola, akwai hadisai na bola. To akan wannan maganan kusan akan ta zan yi tsokaci. Wannan zaman mun zai ƙunshi za mu amsa tambayoyi kaman haka. Na farko, shin a cikin Bukhari da Muslim da kuma sauran littafai, wato musamman kutubu sitta, wato ana samun hadisai waɗanda suka kasance ba ingantattu ba? Duk ma'ana duk hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne? Sannan shin ana samun hadisi wato wanda ba ingantacce ba a cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai guda shida da muke addini da su? Tambayan farko wanda za mu ba da amsa wato a kanta. Sai tambaya ta biyu, shin a can magabata a 'yan gaba an samu wasu waɗanda suka yi ƙoƙarin taɓa Bukhari da Muslim ko ba a samu ba? Wato nan ma za mu yi ƙoƙarin mu ba da amsa a cikin ɗan wannan zama da wato za mu yi. Amma gabanin nan za mu ɗan yi ƙaramin wato 'yar guntuwan muƙaddima a kan shi, ko kuma mu ce ire-iren waɗannan bawan Allah. Daga cikin manya-manyan alama ta ɗan bidi'a ko ta 'yan bidi'a shine sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun daga can tarihi, idan ka ɗauki tarihin musulunci, tun daga can farko-farko manya-manyan alama da aka ringa samu na 'yan bidi'a wato shine watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ɗauki khawarijawa, wanda wato ginshikinsu ya fara fita, sun fara ɓullowa burbuɗinsu tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato suna cikin masu watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ne idan ka ɗauki alƙadariya, wanda su ma sun bayyana tun lokacin sabon manzon Allah suna raye, su ma suna watsi da wato hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ɗauki Jahamiya, Mu'tazila, Rawafid, 'yan Shi'a, idan kaga sun yi amfani da hadisi, sai hadisi wanda ya dace da son zuciyansu ko da wato masabinsu. Haka nan idan ka ɗauki wato ka ɗauko tarihi, za ka ta cin karo da ire-iren waɗannan mutanen. Wato wasu za ka gansu gungu ne na jama'a, wasu kuma za ka ga ɗaiɗaiku ne, afrad ne, waɗanda suna ƙiyayya ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka daga cikin manya-manyan alaman ɗan bid'a shine ƙin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ɗauki Mu'tazila da ire-iren su, zaka suna cewa ba za a yi aiki da hadisi wanda ya kasance wato ahad, ba za a yi aiki da hadisi wanda ya kasance ahad wato a babin aqida ba. Babi da ya shafi aqida ba za a yi aiki da hadisi da ya kasance wato ahad ba. Wai hadisi da za a amfani da shi a babi na aqida wato sai hadisi wanda ya kasance mutawatiri, amma a babul ahad ba za a yi abin nan ba. Idan an ce hadisi ahad, wato shine hadisi wanda ya kasance garibi ko azizi ko mashhur, wato wanda bai kai mutawatiri ba. Idan an ce gharib, shine hadisin da mutum ɗaya ne ya rawaito, misali sahabi ɗaya ne ya rawaito daga bakin Annabi, shi ma tabi'i ɗaya ne ya rawaito a bakinsa. Wannan shine gharib. Suka ce to ba a kafa hujja da shi a babi na aqida. Haka na hadisi mashhur wanda mutum biyu suka rawaito shi zuwa uku, suka ce shi ma ba a kafa hujja da shi a babi wato na aqida. Haka nan idan ka ɗauki hadisi wato mashhur wanda mutum sama da uku suka rawaito amma bai kai mutawatiri ba. Wanda wannan maganganu ne duka la muhallala min al-i'rab, duk maganganu ne waɗanda sun bayi ne akan kiyayyen hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka laɓe ta wannan ƙofar. Yanzu hadisi da malamai da yawa suke buɗe littafansu da shi, Wanda ke kunshe da ɗaya daga cikin ginshiƙai na musulunci, wato niyya, innamal a'malu binniyat, wanda duk wani abu da zaka yi addini akan ce wato sai ka yi niyya. Idan sallah ne, tun da kan tsarki sai ka yi niyya, alwala sai ka yi niyya, sallan kanta sai ka yi niyya, azumi, zakka, kowane abu aka ce da niyya. Wannan hadisin wato yana cikin hadisi ne wanda ya kasance gharib, wato ba mutawatiri ba ne. Umar ibn al-Khattab shi kadai ya roto shi daga bakin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma haka nan Alqamah ibn Waqqas shi kadai, wato Alqamah bin Waqqas, Alqama wato shi kadai ya rawaito daga bakin Sayyidina Umar. Muhammad bin Ibrahim Taimi shi kadai ya rawaito daga bakin Alqama. Haka nan tasalsulin hadisin ya wato ta hanyar mutum ɗaɗɗaya ya zo da shi. To amma za ga kuma kowane malamin zai buɗe littafi zai buɗe da wannan hadisin. To a yancan farko an samu wasu masu cewa an dai hadisi ahad ne ba a kafa hujja da shi a babi na aqida, sai dai a babi na furu'a. Muka ce wannan maganan ba ta da tushe. Ma dama hadisi ya inganta zuwa ga annabin Allah, sawa'un wato hadisi ne mutawatiri ko ahad, to ana kafa hujja da shi a addinin musulunci. Allah formula ya ba mu, ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ce ya ku wanda kai imani, idan fasiki ya zo muku da labari, Allah ce fatabayyanu, ku nemi bayani, ku nemi tabbacin wannan bayanin da shi wannan fasikin ya zo muku da shi. Kaga mafhumul mukhalafa, idan adali ya zo muku da labari wato ku karɓa. Idan mutumin da ba fasiki ba adali ya zo muku da labari, mafhumul mukhalafa shine wato ku karɓa. Shi yasa za mu ga gaba da yawa annabin Allah idan ya tashi zai tura wato ko da ‘yan aikansa ne zuwa garurruka, mutum da ɗaya yake turawa. Mu'azu idan ka ɗauke shi zuwa Yemen, shi ɗaya annabin Allah wato ya tura. Sayyidina Ali da manzo Allah ya tura shi zuwa Khaibar, shi ɗaya ya tura shi. Idan da misali a ce labarin mutum ɗaya ba za a karɓa ba, to manzo Allah da ba zai ringa tura mutane ɗaya ba, sai ringa tura kamar mutum 30 ko mutum 50. Da haka wasu suna ƙiyayya ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ta wannan nahiyan, sukan ce ai hadisi ne wanda ya kasance ahad. Akwai kuma waɗanda kamar yadda na faɗa cikin firak, waɗanda su idan suka zo abin da ya shafi hadisi, in dai har ya saba wa son zuciyarsu, kawai za su ce ba su da kyau, za su yi watsi da shi. To shi wannan bawan Allah, shi wannan daktan da muke magana yanzu a kan shi, wato za ka ga usulubinsa sai in ce gwara ma na Abdul Jabbar a wani lokaci. Kusan kwanaki kowa ya ji ire-iren maganganu da ya ringa fitowa yana faɗa akan abin da ya shafi Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma kambama 'yan addinin Shi'a. Wanda 'yan addinin Shi'a nan ba abin da muka haɗa da su, ba mu haɗa alkibla ɗaya ba, ba mu haɗa Allah ɗaya ba, ba mu haɗa annabi ɗaya ba, littafin mu ba ɗaya ba, manzon mu ba abin da muka haɗa da su 'yan addinin Shi'a. Amma haka ƙarara ya zo ya ringa kambama su wa'annan 'yan addinin Shi'a, yana faɗan falalan Iran, yana kuma kushe Saudi Arabia. Wanda duk wani mutum musulmi, ko da baka taɓa zama a Saudi Arabia ba, idan zama kawai, idan umara kawai ka je ko aikin haji, kai ko ma bibiyan su kake yi ta intanet abin da kasan take tafiya, dole ka sara wa'annan mutanen. Idan har baka yabe su ba, wato ba za ka kushe musu ba. Saudi Arabia, in har baka yabe su ba za ka abin nan ba. Saboda da a yau ba wata ƙasa da take wato hidima wa addinin musulunci, ba wata ƙasa da take ƙarfafa addinin musulunci, take kashe dalan biliyoyin kuɗaɗen to musulunci irin ƙasan Saudiya. Amma haka wannan daktan ya zo ya ringa kushe su, yana zuga Iran, daula ta majusawa, daula ta zagin sahabbai, ta rena annabi, ya zo yana yaba su akan Saudi Arabia. Wata magana da ya zo ya faɗa mai muni, mai ƙazanta, ya ma zo yana cewa wai ahalus sunna a cikinmu ake samun munafukai. Idan ka duba duka firak, wai ahalus sunna wal jama'a a cikinsu ake samun munafukai, amma sauran firak ɗin ba a samun munafukai a cikinsu. To sai ya faɗi wata magana wanda ya yi ƙoƙarin kare magana, kuma maganan ba za ta karu ba, kan cewa a cikin hadisai wato akwai hadisan bola. To jama'a suka masa ca, suka ce a yanayi da Bukhari da Muslim ne da sauran littafan hadisai. To sai zo yana ƙoƙarin wanke kansa, wai ba yana nufin Bukhari da Muslim ba ne, ba yana nufin Bukhari da Muslim ba ne. Kafin mu je raddi ga ita wannan bid'an san, ai ga wannan shubuhan san, wato sai mu duba kamar yadda na ce wani gurin ne gwara mun Abdul Jabbar akwai akan shi. Yanzu Abdul Jabbar a irin iya shegensa da iskancinsa ya kwaso waɗannan hadisan akan zai musu aiki, akan shi a tunaninsa gyara zai musu.
To sai kuma ya kasance wato shi jahili ne, su kuma wannan harkan hadisan ba ta jahilai ba ne. Ya haɗa da jahilcinsa da son zuciyansa ya ringa mummurɗa ma'anan wa'annan hadisan. Ya haɗa da jahilci da son zuciyansa ya ringa murmurɗa ma'anan wa'annan hadisan. Aljabar wa'annan abubuwa guda biyu ne suka kai shi ga halin da ya shiga: jahilci sannan da son zuciya. Ya ringa mummurɗa ma'anan hadisai, ga ma'anan da hadisi yake ɗauka sai ya murɗa shi ya kai shi wata ma'ana ta daban. To amma shi wannan fa da ya zo ya zauna ya ce ya ƙoshi cewa kawai a cikin hadisan akwai na bola. To akwai na bola, fito mana da su mu gani. Ai abin ba zaƙin baki ba ne, aiki ake yi. Sai ka fito da su. To wai sai zo yana cewa wai ai da shi ba wai ya ce a cikin Bukhari da Muslim ba ne. Wai ai ya faɗa cewa ai Bukhari shi da kanshi ya ce ya fitar da hadisansa a cikin hadisai guda 600,000. Sai zaƙulo waɗannan hadisan. Wai sauran hadisan da Bukhari bai zaƙulo a cikinsu ba wai sun zama na bola kenan. Sun zama na bola ko ba su zama na, aka ce masu sun zama na bola. Wai hadisan da Bukhari bai cire ba, wato 600,000 a cikinsa 600,000 da ya tankaɗo wannan hadisan da suke cikin sahih nashi, sai yake cewa ai wa'annan sauran sun zamo na bola. To tambayan mu a nan gurin Dakta Malam, dan Allah ka ba mu wannan ansan, ina hadisai 600,000 na gurin Bukhari? Kawo mana su. A yau dai idan kana zancen hadisai, to kana bayanin hadisai wanda aka dawwama mana su a littafai ne. Kana bayanin hadisai waɗanda aka rubuta mana su a cikin littafanmu da muke addini da su. To Bukhari da ya ce ya tattaro hadisansa, wato ya tsinto shi a cikin hadisai 600,000, ya tsinto annan hadisai wanda idan da takarari kusan hadisai 7,000 ne da ɗoriya, in ba takarari 4,000 da ɗoriya a cikin 600,000 ya abin nan, ka ce sauran na bola ne, to kawo mana wa'annan na bolan, kawo mana su dan Allah a rubuce. Ya kamata idan kana magana ka san akwai dabbobi masu sauraron ka, akwai kuma masu hankali masu sauraron ka. Yanzu mu kana zuwa kana sukan hadisai kai tsaye za mu ce hadisan da suke cikin littafi muke ibada da su, da su kake yi. Kana sukan hadisi kai tsaye kwakwalwarmu za ta tafi mene? Littafanmu da hadisai da suke cikin littafai. Amma misali ka zo ka lauye ka ce a wai hadisan da Bukhari ya ce ya watsar ne. Haba malam, in ka tara jahilai a gabanka, daƙiƙai a gabanka, akwai fa wanda suke sauraron ka ba jahili ba, ba daƙiƙai ba. Da kai tsaye idan ka soki wannan sai kuma ya kawo wani hadisi ba, ni ban ma san me alakan shi da kawo wannan hadisin a wannan gurin ba, cewa wanda Allah zai ce wa Annabi Adam akhrij ba'asan nar, qala wa ma ba'sun nar, qala min kulli 999, wa dhaka hina yashibu as-saghir wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Wai kawo wannan hadisin yana ƙoƙarin bakin din maganar sa wato akanta. Da haka zancen cewa wai hadisai da kake zancen cewa ai Bukhari ya ce ya cire hadisansa a cikin 600,000 ne, wato sauran da ya cire wato na bola ne, wannan maganan kan ma ghairu musallam, laisa musallam. Sabiya da akwai hadisai waɗanda ba sa sharaɗin Bukhari, ba sa kuma sharaɗin Musulunci, kuma sun inganta. Akwai hadisan da Bukhari shi a irin sharaɗinsa ba zai fitar da shi ba. Akwai hadisan da shi a Muslim a irin sharaɗinsa bai fitar da su ba, kuma sun inganta. Ko kawai zallan hadisan da suke iya cikin Bukhari da Muslim malam a gurin ka su ne ingantattu. Dan Bukhari bai zo ya fitar da hadisi ko Muslim ba, ba shi yake nuna wannan hadisin wai bayi da inganci ba, ko ba za a yi amfani da shi ba, shi yake nuna ba. Da haka wannan shubuha ce wanda ta kasance na ƙoƙarin kaucewa daga abin da ake tuhumansa. Yanzu kaga ya raba wa mutane hankali akan cewa wato yana nufin Bukhari tunda ya ce na da hadisai 600,000, a cikin 600,000 ya tunkuɗo wannan, to wanda ya watsar ɗin wasu ne na bola. Kar ka mai da mu dabbobi, mun san abin da muke. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tambayar da za mu amsa, shin a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisai waɗanda ba su inganta ba? Domin da yawa sukan ce kun riƙe Bukhari da Muslim ɗin nan gangan, sai ka ce hadisan cikin kowanne abin nan, alhalin kuma Qur'ani ne kowanne hadisi mai kyau. Wato a Qur'ani ne kawai wato ba a samun kuskure kaza kaza kaza, suna faɗan irin wa'annan maganganun. To za mu ba da amsa insha Allahu ta adalci akan wannan tambayan da kai. Shin a cikin Bukhari da Muslim ana samun hadisai waɗanda ba su inganta ba? Ƙwarai da gaske an samu hadisai waɗanda ba su inganta ba a cikin Bukhari da Muslim. Wannan kenan.
Amma gabanin mu ci gaba da bayani shine wani irin hadisai ne aka samu a cikin Bukhari da Muslim waɗanda ba su inganta ba. Da farko malaman hadisi, don wasu jahilci ne yake sa suke karyata hadisan Bukhari da Muslim. Wasu daga ka saurari ka san jahilci ne ke ɗamfara da su yasa suke faɗan waɗannan maganganun. Amma duk mutum wanda ke da karatu, ke da ilimi, wato wanda ya san ilmul hadith, ba zai zo yi wannan kwaban ba. Wani iya tunaninsa kawai Bukhari da Muslim zama suka yi a ɗaki suka ɗauki alkalami suka rubuto hadisan nan suka fito da su a duniya. Wani iya jahilcin shi abin da ya ɗauka kenan, alhalin ba haka lamarin yake ba. Imamul Bukhari kusan rayuwar shi ta ƙare a yawace yawacen neman hadisi ne. Duk wani gari da suka ji malami akwai wani dakkin malami na hadisi, Bukhari sai da ya tafi gurinsa. Ba kusan gunda bai zaga ba. Iraq, mudun na Iraq ba wanda Bukhari bai shiga ba, irin su Basara, irin su Kufa, irin su Bagadad, irin su ina ne, duka sai da Imam Bukhari ya zaga. Haka nan abin da ya shafi wato Syria a wancan lokacin, Dimashq, sai da ya zaga ire-iren waɗannan guraren. Hijaz, yankin garin Makka da Madina, kusan babu inda Imam Bukhari bai zaga gurin zakulo hadisin nan ba. Idan suka ji babban malamin, za a ce a kaddara, ai yanzu duk kiyayyanka da wasu malaman, wasu malaman ka yadda da su. Na san ka yadda da wani malamin a Bauchi, ka yadda da wani malamin a Kaduna, ka yadda da wani malamin a Zamfara, ka yadda da wani malamin a Katsina. To duk wa'annan malaman da ka yadda da su din, ka yadda da imaninsu da iliminsu da salahiyarsu, kowanne sai ka dinga tafiya gurinsa ka ce akramaka Allahu, hadisan da ka ji daga bakin annabi nake so. Sai ce eh, na ji hadisi kaza daga bakin malami na wane, shi ma malami na wane ya ji daga bakin malaminsa wane, shi ma malaminsa wane ya ji daga bakin tabi'i wane, shi ma tabi'i wane ya ji daga bakin sahabi wane, sahabi wane ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan malamin ya rubuta, misali ka rubuta, ka tafi Zamfara, ka tafi Katsina. Da haka fa sai Imam Bukhari suka tara wannan hadisan. Garin Makka da Madina duka sai da ya zaga ya je ya samu wannan malaman, ya zauna suka masa shiftan hadisan su ya rubuta. Da haka wani a irin gabancin shi da irin jahilcin shi yakan ɗauka kawai Imam Bukhari da Muslim sun shiga ɗaki ne kawai suka rubuto hadisan suka fito da shi a duniya. Alhalin ba haka ba ne. Wannan abu ne na jahilci, yawo suka yi garurruka, rayuwarsu haka ta ƙare. Wani sai da ya kasance abincin da zai sa a baki bayi da shi, ya zaga yana neman hadisan annabi. Wani sai da ya kasance wato jikinsa ma ya tsaya ya iya aske gashin kansa, ba iya aske gashin kansa, ba iya aske gyara jikinsa sabila da neman hadisan annabi. Ya gama da wannan garin ya tafi. Amma kawai kai ka zo ɗan iskan gari a ɗaki kana shan iska, kawai ka zo ka ce ai abin da suka ɗauko shiriri ta ne. Kai abin da ka kawo shine daidai. Idan ka ce hadisan Bukhari ba su da kyau, ai garurruka suka zaga suka je suka nemo su. To yi ƙoƙari ka zo a ilmance ka fito da su, kai dirasan su, kai dirasan matani da sanadi, sai mu san da gaske kake. Amma haka kawai ka zo ka ce a cikin Bukhari akwai kaza, to wannan magana ce wanda kowa zai iya faɗanta. Da haka Imamul Bukhari da Muslim da sauran malamai yawa suka haɗa waɗannan hadisan. Sai malamai suka ce duk wani hadisi wanda ittifaƙin malamai ne akan haka, duk wani hadisi da Bukhari da Muslim suka haɗu da shi a gurin fitar da shi, suka ce ingantacce ne, babu suka a kan shi. Waqta li sihhatin lima qad asnada. In dai hadisi Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi gurin ciro shi, to kai tsaye ka yanke ya inganta, kai tsaye ka karɓe shi, babu shakku ya inganta. Suka ce wannan shine hadisi wanda ya kasance a'ala a layin fitar da hadisai. Duka hadisin da Bukhari da Muslim suka yi haɗin gwiwa a kansu ya inganta. Sai nau'i na biyu na hadisi wato wanda ya kasance mafi ƙarfi shine wanda Imamul Bukhari tafarrada bihi al-Bukhari. Imamul Bukhari shi kadai ya fitar da shi wanda Muslim bai fitar da shi ba. Sai wanda Muslim ya fitar da shi. Sai waɗanda aka fitar akan sharaɗin su su biyu. Sai wanda aka fitar akan sharaɗin Bukhari. Sai wanda aka fitar akan sharaɗin Muslim. Sannan da sauran sharaɗi na a'imma. Suka ce wa'annan nau'in hadisan su suka fi kowanne girma. Tambaya, shin ana samun kuskure a cikin hadisan Bukhari? Muka ce tabbas akwai hadisai waɗanda malamai sun taɓa su a cikin Bukhari da Muslim. Sun taɓa su a cikin Bukhari da Muslim. Kamar inda na faɗa, hadisan Imamul Bukhari kusan hadisai 7,000 da ɗoriya idan akwai maimai, idan babu maimai 4,000 da ɗoriya.
To an samu wasu daga cikin malamai wanda sun taɓa wasu hadisai 'yan kalilan a Bukhari. Misali hadisan daga bai kama daga 1 zuwa wato 50. Musamman a sahun gaba akwai Daraqutni. Daraqutni wato ya taɓa wasu hadisai a cikin Bukhari, wanda mai son ya yi karatu ya ga fashin baki ya koma Hadyus Sari, muqaddima ta Fathul Bari ta Ibn Hajar, wanda Ibn Hajar duka ya ɗebo maganganun Daraqutni ya buga su a cikin wato faifai na ilimi da ƙa'idodi na malaman hadisi, wanda ƙarshe mafiya yawa hadisan da Daraqutni ya taɓa a cikin Bukhari, Bukhari ya fi shi gaskiya. Wanda hadisai ne kalilan idan ka abin nan ɗinsu, hadisai ne kalilan wanda idan ka je ba su kai 1 a cikin 100 ba, wanda Daraqutni ya ba su kai 1 a cikin 100 ba. To a 1 a cikin 100 kuma wato da Imamul Bukhari ya fi Daraqutni gaskiya. Suka ce galiban Daraqutni wato ya buga, wato ya taɓa wannan hadisan ne akan wasu ƙa'idodi, in ma ba su inganta ba ƙa'idodi, in ma kuma shawaz ne daga cikin ƙa'idodin da malaman hadisi suke tafiya akai. Da haka galibi hadisan da malamai ba fa jahilai ba, ka je ka san waye Daraqutni, ka je ka yi bincike waye Daraqutni. Daraqutni ka je ka yi bincike waye shi, ya taɓa wasu hadisai a Bukhari ya ce yana da ja a kansu. To amma na kamar yadda na faɗa, malamai suka ce mafiya yawan hadisan da aka taɓa Bukhari a kai, Bukhari ya fi gaskiya a kai. Da kenan kaga tun a wancan lokacin can da baya malamai sun yi magana akan wasu daga cikin hadisan Bukhari da ilimi. Kamar yadda na faɗa, ba kowane kucaki, kowane Tom and Jerry bane zai zo ta Bukhari da Muslim ya ce akwai bane, wallahi ba kowa bane. He ka nuna ka dahu a cikin ilmul hadith, sai ka san rijal, ka san ilmul jarh wa ta'dil, ka san takhriji, ka san wato duk wani ilimi sai ka dahu da shi ana hadisi kafin ka zo ka yi magana akan Bukhari. Ba kowane jaki bane zai tashi kawai ya zo ya buɗe bakin shi a cikin Bukhari akwai kaza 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 kaza. Ka san wani irin aiki suka hada. Sannan sai Sahih Muslim, shi ma Sahih Muslim akwai mahadisan da malamai suka ce suna da ja akai, akwai shi. Akwai hadisan da malamai suka ce suna da ja wato akan su, akwai a cikin Sahih Muslim, wanda wasu malamai suka ce galibi hadisan da kuma aka ce ana da ja akan Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim wato an fi Muslim gaskiya akai. Amma su ma idan ka duba hadisan ba su kai kashi 1 a cikin 100 ba, ba su kai kashi 1 a cikin 100 ba, ba su kai kashi 1 wato a cikin 100 ban ka duba su wa'annan wato hadisai da aka yi ce ana da ja wa Imam Muslim akai. Akwai hadisai kamar yadda hadisai da suke bayani akan halittar duniya, wanda hadisin yana cikin Sahih Muslim, wanda Imam Muslim ya rawaito hadisin ya nuna cewa hadisin kamar an halicci duniya a cikin kwana 7 ne. Alhalin kuma da nassin Qur'ani, wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah ce ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki 6, cikin kwanaki wato 6, wa ma masana min lughub. Suka ce wannan hadisin kai tsaye ya ci karo da Qur'ani, ba za a karɓe shi ba. Da haka ire-iren wa'annan an samu a cikin Muslim. To amma aglabiya akthariya littafan wa'annan littafai guda biyu ingantattu ne. Shi yasa muka ce duk hadisin da suka haɗa kai suka fito da shi to ingantacce ne, wannan da ittifaqin malaman musulunci. In kaga mutum ya ja gefe sai dai ba malami ba, jahili ya tsora kanshi a cikin waɗannan abubuwan. Da haka ko da an samu kusakurai a cikin Bukhari da Muslim, kuskure ne wanda la yu'taba, ba za a tsaya a juye shi ba. Aballahu an yutimma illa kitabu. Allah ya ki ba wani abu da zai cika sai littafinsa. Qur'ani ne kawai cikakke, babu kuskure a ciki. Amma tabbas a iya samun kuskure a cikin Bukhari, amma ba kowane gaula bane zai iya fito da wannan kuskuren. A iya samun kuskure a cikin Muslim, amma ba kowane gaula bane zai iya fito abin sai malami da ya daho a cikin ilmul hadith, kamar yadda muka bada misalin su Daraqutni a can baya. Manyan malamai jihabiza sun taba wasu hadisai, wasu malamai suka ce wasu Bukhari da Muslim sun fi su gaskiya, wasu kuma sun fi Bukhari da Muslim a ciki. To haka malamai suke abin nan. Amma kawai ka zo ka ce akwai hadisan bola, an zo an maka ca kuma ka ce wai kana nufin wanda Bukhari ya ce ya zubar ne. Ha ba malam, idan a cikin ka a kuma biyanka akwai jahilai, akwai wanda ba jahilai ba. Don haka a iya samun hadisi na kuskure a cikin Bukhari, amma kuma kamar yadda na faɗa a cikin kashi 100 ba su kai kashi 1 a cikin 100 ba, ba su kai 1% ba hadisin aka samu masu matsala a cikin Bukhari. Kuma kamar yadda na faɗa, wasu malamai tun a can da sun taɓa su, su kuma an biyo bayan su. Hatta waɗannan mu'allaqat na Bukhari da ake ganin kaza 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 ne, da malamai suka musu aiki. Ibn Hajar ya zo tagliqut ta'liq, su ma ya isalin wa'annan hadisan.
Da Imam Bukhari ya kawo su mu'allakai a cikin littafinsu. Da haka ana iya samun kuskure a cikin wa'annan littafan, amma ba kowane Tom and Jerry ba ne ke iya samuwa. Sai malami da ya dahu a cikin ilmul hadith. Kuma tun a wancan lokacin malamai sun yi aiki a kai. Sun yi aiki a kai. Kai ma yau inda gaske ke fito ta babi ta ilimi ka ɗauko hadisi, ka yi dirasan sanadinsa, ka yi dirasan sanadinsa, ka yi dirasan mataninsa, fito duniya ka ɗauko ƙawa'id na malamai da suka sana karɓan hadisi ko ruguza shi, ka yi amfani da shi, sai duniya ta fito ta ce ka yi ƙoƙari. Amma dan misali zallan magana ka fito ka faɗa, a wannan kowa zai iya. To dama yan kala kata da suwaye su kan dama ba su ma yan mai tatsi ne, dama su ba su ma yadda da hadisan ba. Su kowane hadisin kawo musu a kun Bukari kyama suke. Wallahi wannan sima ce, babbar alama ce ta ɗan bid'a, kiyayya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta ɗan bid'a. Kin hadisi, sukan hadisai babbar alama ce ta ɗan bid'a, babban alama ce ta ɗan bid'a. Kamar yadda ko da yaushe muke faɗa, bukatuwan da Qur'ani yake wa hadisai, hadisi baya bukatuwa zuwa ga Qur'ani haka, baya bukatuwa ga Qur'ani haka. Wannan sunna ita ce shari'i, ita ce bayani na Alqur'ani mai girma. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, dan kai bayani wa mutane. Me bayanin da annabi yake wa mutane? Su ne waɗannan hadisan, su ne waɗannan sunna. Da haka yau daga mutum ya zo yana suka hadisi, kai tsaye musulunci yake so ya ruguza. Kana suka hadisi, kai tsaye musulunci kake so wato ka ruguza. Da haka wannan malami, wannan daktan, wala ya kamata malamai su tsaya a kan shi, malaman sunna ya kamata su haska shi, ya kamata a fito da shi. Yawa mutum ne wanda yana da ɓoyayyen abu a cikin zuciyar shi. Ita kuma aƙida dama ba ta ɓoya. Duk abin da ka ɓoye, ko ka sani ko kar ka sani, wani sa'in sai ka fito da shi baka ma sani ba. Da haka wannan bawan Allah ya kamata a ringa fito da abubuwan da yake. Da haka ba za mu tsaya mu ce ko ɗan malam ne ko ɗan wane ne ko ba wani wannan magana. Duk wani kwaɓa da ya fito na warkitar da al'umma, insha Allah za mu fito mu haska. Yawa, za mu fito mu haska. Da haka duk wanda ke sukan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci kai tsaye yake ƙoƙarin ruguza, musulunci kai tsaye yake ƙoƙarin bata mana. Da haka zancen cewa akwai hadisan bola a cikin Bukhari, wannan magana, ko a cikin littafin da muke, wannan magana ƙarya ce. Duk hadisan da muke ibada da su ba hadisin bola, ya inganta. Sai sauran kutub wanda suka kasance kutubul arba ba'da sahihain, sunan Abi Dawud, sunan Nasa'i, sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah. Wa'annan littafan shin su ma duka hadisan ciki sun inganta? A cikin su su ma an samu hadisan da malamai suka yi magana a kansu. Shi yasa Imamul Albani wa'annan littafai guda uku duka sai da ya aiki a kansu. Sunan Abi Dawud sai da ya sahih sunan Abi Dawud, sai sunan Ibn Majah, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, duka sai da Imamul Albani ya aiki a kansu. Ke ne nuna maka akwai hadisan da malamai sun taba a ciki. Shi yasa malamai suka ce ka zo ka ce sitta siha, wannan kuskure ne. Saboda da sauran guda hudun akwai kuskure a ciki. Akwai kuskure wato a ciki. Shi yasa Imamul Iraqi yake cewa wato wanda ya saka musu ya ce kutubu sitta siha, wato wannan nau'i ne na tasahulanci. Da haka sauran littafai guda huɗu ana iya samun hadisai wanda sukan ce ba ingantattu ba, duk da su ma alat tafawut, wani sun fi wani. Yanzu kamar sunan Abi Dawud ya fi sauran sunan wato inganci, hadisan ciki sun fi kwari. Haka nan sunan Abi Dawud, sunan Nasa'i, sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah, haka malamai suke kawo su wato a jere, wani ya fi wani inganci a cikin jerin wa'annan wato su littafan. Da haka duk hadisai da muke ibada da su duka sun inganta, hadisai ne ingantattu karɓaɓɓu. Babu wani hadisi wanda muke ibada da shi wanda ya kasance a ce wai bai inganta ba, babu shi. Duka hadisan da muke ibada da su sun inganta. Sannan hadisan cikin Bukhari da Muslim 99, kashi 99 su ma ingantattu ne. 99, kashi 99 ingantattu ne. Kashi 99 hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim wato ingantattu ne. Wannan shine fahimtar mu a cikin addinin musulunci. Fahimtar mu shine duk wanda ya zo yana ƙoƙarin taba hadisi, wato rusa musulunci yake so yi. Za mu dan bawa yan uwa dama, musamman wanda suke bibiyan mu a TikTok, idan akwai mai abin nan. Salamu alaikum, barka dai dan uwa.
Salamu wa rahmatullah, barka da malam.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah wallahi, ya kuma can Saudiya, azumi?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Kana da tambaya akan abin da muke tattaunawa kai?
A sai dai jinjina da godiya, kuma muna godewa da irin wannan faɗakarwa da ake mana wannan.
Masha Allah.
Dama ni tuntuni ba na ma bibiyan shi dama. Tuntuni.
Gaskiya ne.
Saboda suka da yake wa hadisai, gaskiya wannan kam. Duk wani mai hankali, amma dai mai bibiyan shi ne, to ya san abin da yake yi.
Gaskiya ne.
Eh mana, musamman in ba malami ba, wani kamar ire-iren mu wannan, wani shubuhan wani in kana bibiyan shi
Ba dole mutum ya fita ba in ya fada ciki. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne yasa dai ƙara rashin bibiyan nashi da in mutum in ba yana da wani kaso ba cikin ilimi, rashin bibiyan ya fi.
Gaskiya ne. Sosai ma wannan haka ne.
Allah.
Dole dama ire-iren wannan sai ana taka tsantsan, ana kuma kaffa kaffa da su. In ba haka mutum zai tsinci kanshi a cikin wani zai tsinci wani hali a kashi, musamman ma shi ana ga ai gidansu na da asali, gida ne wanda ya kasance ana ga baban shi jagora ne a cikin sunna.
Sosai.
Wasu da irin wannan za su rudu kuma sai je kai su abin da ba na sunna ba. Ita kuma wannan sunnan ba a dala wanda suke abin su dan rufe speaker su.
Sosai.
Ita kuma wannan sunna ba a gadanta. Sunna ba a gadanta. Kawai in ka iya ta kasanta kasanta. Kamar maganan Sheikh Albani Zaria ne. Yace ita sunna ba kamar misali mota ba ne. Ai ita sunna kamar misalin jirgin sama ne. Yace dan ka iya mota ba za ka ce za ka zo ka tuka jirgin sama ba. Sai an koyar da kai. To haka sunna take.
Sosai.
Sai an zauna malamai dakka wanda suka san sunna sun karantar da kai. Yau mutum nawa ne wanda suna iƙrarin sunna, suna ce su Ahlus sunna ne, amma ba su ma fahimci sunnan ba. Ba su ma fahimci wato usul na su Ahlus sunna wal jama'a ba. Wannan gaskiya ne, Allah ya sa mu dace.
Sosai.
Jazakumullahu khairan.
Amin ya hayya qayyum.
Masha Allah. Ga wani dan uwa Malam Salis. Malam Salis, kana da tsokaci ko tambaya kan abin da muke tattaunawa? Malam Salis, mun baka dama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam dan uwa, muna jin ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai dan uwa. Ya ayyuka?
Ya gari, ya ibada?
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Ka ji abin da muke tattaunawa akai?
Wallahi na shigo ne dai akai kuma ban ma ji abin da ake tattaunawa ba ne kawai.
Ok, to masha Allah, ka shigo a makare kenan. Eh, to ba matsala. Dama muna tattaunawa akan shi wannan malami da ƙaryar rigan sunna da ke sukan kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan Dakta na Kaduna. Muna tattaunawa ne akan ire-iren wato abubuwan da ke faɗa akan wato hadisan annabi da kuma wato cewa lallai dole mu kasance mu yi taka tsantsan da shi. Yawa, ita sunna ba a gadanta, karanta ta ake. In ka zauna ka karance ta ka fahimce ta, ka zama Ahlus sunna wal jama'a. Ko da mahaifinka ba kowa ba ne a cikin sunna. Idan ko ba karance ka ba, ko da duk duniyan nan su ne gatanka a sunna, amma ba karance ta ba, to shiririta ne kai. Ita sunna ba a gadanta. Yawa, ba a gadanta. Ita zama ake a koye ta, a karance ta. Da haka maganganu da suke faɗa, yake faɗa masu muni, suna ta ƙara fito da shi wane ne. Suna ta ƙara fito da shi wane ne. Kwanaki yayi wasu maganganu akan abin da ya shafi Ahlus sunna wal jama'a, yana cewa a cikin Ahlus sunna ne ake samun munafukai kaza da kaza a cikin menene, maganganu ne masu muni masu dauɗa akan Ahlus sunna wal jama'a. Wannan akan haka muka tattaunawa, Allah da ya kare mu, Allah kuma ya shiryar da mu da shi gabaki ɗaya. Jazakumullahu khairan. Waye malami na gaba, kaman Bala ne ko wane ne? Malam Bala, kana da tambaya ko tsokaci akan abin da muke tattaunawa kai?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ne dan uwa.
Ina wuni?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah ya buɗa.
Amin ya rab. Amin ya rab. Malam ya saurari abin da muke tattaunawa kai?
Allah ya na shigo.
Oh, kai ma ka makara. To masha Allah. Jayyid.
Allah ya na shigo.
To masha Allah. Waɗanda dai suke tare da mu, idan akwai mai tambaya ƙofa tana buɗe insha Allah. Ga Malam Muhammad, ina ga yanzu ya hau. Shin kana da tambaya akan abin da muka tattauna?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai dan uwa.
Muna lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Lalle
To masha Allah, Allah ya sa mu dace. Masha Allah, jazakallahu khairan, Allah ya sa mu dace. Masha Allah. ‘Yan uwan, akwai mai tambaya? Idan ba wani mai tambaya, insha Allah za mu dakata. Kamar yadda na faɗa, lokaci zuwa lokaci za mu ringa irin wannan karatun. Kowaye kowaye inda zai fito ya taɓa sunna ko ya ƙoƙarin suka abin da muke kai, to ba za mu bar shi ba. Ba wani shafaffe da mai, kowaye. Yawa, kowaye ne, ba wani shafaffe da mai.
Dama haka ne tahiyan sunna.
Yawa, shine. Ba wani wanda zai fito ya taɓa sunna a ce ko ɗan malam wane ne ko ɗan wane ne ko ya babu wannan, ba wannan ɗaga kafan insha Allah.